Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, wa ba'd. Taken khutban mu a taƙaice ita ce inna ma'al usri yusra. Komin tsanani akwai sauƙi. Duk inda kaga tsanani ya kai tsanani, to bi idnillahi za a samu sauƙin da ya ninninka wannan bala'i. Wannan kuma sunna ce ta Allah subhanahu wa ta'ala cikin halittunsa, haka ya tsara. Babu wani, duk irin kusancinsa ga Allah, duk irin ɗaukakansa da fadarsa a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, wanda zai dawwama a nan cikin duniya ba tare da baƙin ciki ba, ba tare da wani bala'i ya sauko masa ba, ba tare da an jarrabe shi ta wani ɓangare ba. Don haka bai kamata mutane suna ɗaga hankalinsu ba, bai kamata mutane su dinga munanta zato ga rayuwarsu ba. Mafi munin iftila'i, mafi tsananin jarabawa ita ce a ce an jarrabe ka da wani hali na tsanani, amma ka manta cewa Allah na da mafita akan wannan. Ibtila'i wani mazhar ne daga cikin mazahir na ƙuduran Ubangiji. Wannan shi yake nuna cikar Allah da batsewansa. Wannan yana nuna mana wani alama ce ta sifan, ta sunan Allah subhanahu wa ta'ala da sifansa al-Aziz, sifatul izza. Allah na abin da ya ga dama a lokacin da ya so, ya tsara abin da ya so a lokacin da ya so. Babu wanda ya isa ya canza abin da Allah ya tsara. Amma mafi munin hali a ce a lokacin da Allah ya tsara al'amura, ya kuma baka hanyoyi da zaka bi a lokacin da wannan ibtila'in ko sunnan ta faɗa a kanka, sai ka gafala, ka rafkana, ka koma kana wasu munanan maganganu marasa daɗi. Jarrabawa kala-kala muna fuskantansa a cikin wannan ƙasa tamu ta kowane ɓangare, tun daga kawunanmu. Muna cikin ibtila'i a kankin kawunanmu ta yadda ba ma iya juriya, ba ma iya cijewa, ba ma iya dannewa mu yi haƙuri mu bar saɓawa Allah. Kowa ya san fayil ɗinsa, kowa ya san abin da yake tsakaninsa da Allah. Abubuwa daban-daban muna yi wa kanmu, muna cutar da kawunanmu. Wannan kansa ibtila'i ne mai girma, wanda mun ƙi ɗauko, mun ƙi ƙoƙarin neman mafita da koma zuwa ga Allah. Cikin ibtila'i da muke fama da shi a yau, wanda ya zama ruwan dare gama gari, bal yana neman mafi yawan iyaye har su fara ɗebe ƙauna, shine taɓarɓarewan tarbiyyar 'ya'ya. 'Ya'ya gaba ɗaya mafi yawa sun waye gari a yau ba sa sauraron iyayensu, sun waye gari ba sa girmama, ba sa ganin darajar iyayensu. ‘Ya'yanmu mafi yawa a yau, anguwanninmu babu wani layi, babu wani anguwa da za ka je face sai ka ga ‘yan shaye-shaye, har tsoro suke baka. Kana tafiya a hanya kana tsoro, ɗan abokinka ne, ɗan ɗan uwanka ne, ɗan ƙaninka ne, ɗan wanka ne. Wannan ibtila'i ya kai matuƙa. Cikin ibtila'i da muke ciki a yau, an wayi gari ran ɗan adam ba komai ba ne. Hatta yanka kaza a gidanka yanzu ya fi sauƙi, kashe ɗan adam ya fi sauƙi fiye da yanka kaza a cikin gidajenmu a yanzu. Har mun saba, ya zama mana jiki, alama ce ta gafla. Mun kuma ƙoƙari, mun ƙi ƙoƙarin neman yadda za mu koma zuwa ga Allah. Sai dai ko da yaushe muna ce shugabannin nan Allah ya musu kaza, ba su a kaza, ba su a kaza. Don haka ne al-Imam al-Hasan al-Basri yana cewa ina mamaki matuƙa ga mutumin da ke cikin ibtila'i amma ya manta da faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi was-samarat wa bashshiris sabirin.
Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ɗabi'arsu take. Amma mu ba haka muke ba. Majoritin mu sai la hawla wala quwwata illa billah. Ƴan uwa masu albarka, haƙiƙa ibtila'i, ko kaso ko karkaso, sunna ce ta Allah. Duk irin dabaranka, duk irin tara kuɗinka, duk irin neman kuɗinka, duk irin wayonka, sai jarrabawa ya hau kanka. Amma mai cin nasara shine wanda zai ƙoƙarin komawa zuwa ga Allah, ya nemi hanyoyi da Allah subhanahu wata'ala ya sanya masa domin samun tsira, yayi ƙoƙari ya samu tsira. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wani irin tsanani ne, duk da shi ne wanda ya fi kowa martaba, wanda ya fi kowa fada, wanda ya fi kowa girma a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya kai ƙarshe har inda Sidratul Muntaha, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amma ya fuskanci jarrabawa daban-daban. To ina kuma ga kai? Ba ka jin yadda Allah ke ce masa: "Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak"? Wannan nida kira ce ta kwantar da hankali, tasliya, kira na janyo hankalin manzo sallallahu alaihi wasallam da tunatar da shi ni'ima da minna da Allah ya masa bayan bala'o'i da fitintunu da ya fuskanta, da tashin hankali da bakin ciki. Allah yana ce: "Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak." Har a ƙarshe ke ce: "Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra." Malamai suna cewa al'usru a nan an zo da shi ma'arifa a Larabci, al inna ma'al usri, sannan aka sake ce inna ma'al usri, fa inna ma'al usri, sannan a nan inna ma'al usri. Idan aka zo da abu ma'arifa aka sake maimaita ma'arifan, ana nufin abu ne guda ɗaya. Idan kuma aka zo da shi nakira aka sake maimaita nakira, ba kawo shi ma'arifa ba, to ya sha bamban da na farko. Da haka malamai suke cewa babu yadda za a yi tsanani guda ɗaya ya rinjayi jin daɗi da mafita guda biyu. Don Allah ya ce: "Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusran." Duk sun zo nakira, kuma nakiran aka maimaita shi a magana yaqtadi tagayur, da haka yana fa'idantar da cewa wancan ba wannan ba ne, kenan kala biyu ne. Haka aka faɗi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam don kusan cewa ya wuce da tsanani na bala'i. ‘Yan uwa masu albarka, idan bala'i ya yawaita da fitintunu suka yi yawa, menene mafita? Mafita a nan, abu na farko, ‘yan uwa, shine kyautata zato ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mafita don su samu wannan alkawarin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka daga ciki a samu ainihin kyakkyawan fata, husnul tafa'ul da husnul zanni billah. Da haka manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imamu Ahmad ya ruwaito da Ibn Majah an Abi Hurairah radiyallahu an, yana cewa: "Ina inda bawana ke zato na. Dan haka bawana idan yayi zaton alkhairi gare ni, zai ga alkhairi. Idan yayi mummunar zato, to lalle zai ga mummunar zato." Kamar yadda ya tabbata aidan daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kamar yadda cikin Musnad na Imamu Ahmad, yana cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana sha'awar kyakkyawan fata da kuma kyakkyawan zato ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma yana ƙi, yana ƙyamar tasha'um, ma'ana mummunar fata da camfi da dunga nuna cewa ba za a samu mafita ba, wannan ƙasa ta ba za ta gyaru ba. In ba ta gyaru ba, ina za ka koma? Ina 'ya'yanka za su koma? Ina kakanninka za su koma? Wannan mummunar magana da muke faɗi, muna wa kanmu mummunar addu'a ko da yaushe, ba ma sani wai ƙasan ba za ta taɓa gyaru ba yanda muke. Wallahi za ta gyaru. Ka yi ƙoƙari ka gyara kanka. Idan ka gyara kanka, ka gyara zuri'anka, wancan ya gyara kansa, ya gyara zuri'ansa. Ba ku ba ne al'umma? Wasu ne al'umma? Shi kenan, wancan yayi nasu ya shafi wannan. Kun gyara kanku. A lokacin da za ku gyara kanku, Allah ya yi alƙawarin kawo muku mafita. Kuna gani irin yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya sami kansa a ma'arakatul Badr, ɗan mutane ɗan kaɗan, amma da yake akwai husnul zanni billah, akwai tafa'ulul hasan, me ya faru?
Mutane 315 sun ci galaba akan mutanen da suke 1,000 ba ɗari ba 50, saboda nuna ainihin iko na Ubangiji. Ku dubi yaƙin Uhud, irin yadda musulmai suka ci nasara a farko, da aka zo duk da yaƙin ya juya a kansu, amma ba su taɓa cire siƙa daga Allah subhanahu wa ta'ala ba su cire husnul tafa'ul ga Allah ba. Sai gashi a ƙarshe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ɗan tsararun sahabbai da suka tsaya sun tsira daga wannan bala'in da ma'araka da aka yi, sun fita kuma a izza mafi girman kowa da aka taɓa samu. Babu wani wanda ke ƙara tsoratar da su a doron duniya. Ku dubi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya je yin aikin umra kamar da kuka sani, a ƙarshe aka hana shi har ya kai ga ainihin salam. Fir'auna ya biyo shi. Ko kun san wane ne Fir'auna a duniya? Duk kun san wa ake nufi. Kamar a yau ne a ce America da danginta da ke bata ƙarfi suka haɗu kai suka tasa wata ƙasa a gaba. Sun zo ƙasan nan kuma sun kewaye ƙasan nan gaba ɗaya ta ko'ina. Wajen da ya rage wa wannan ƙasar kawai su samu tsira, babu wani waje sai ɓangaren can, can kuma duk ruwa ne. Haka aka yi wa Annabi Musa da mutanensa. Mutanen gaba ɗaya sun ɗebe ƙauna kamar yadda muke a yau. Suka ce, "Inna lamudrakun, wallahi mu kenan mun zo ƙarshe." Annabi Musa ya ce, "La." Qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Ce bai taɓa yiwuwa, Ubangiji na tare da ni kuma zai datar da ni, zai datar da ni zuwa ga nasara, zai datar da ni zuwa ga abin da zan aikata in samu kuɓuta daga wannan sharri na Fir'auna. Haka Annabi Musa alaihi salam ya kuɓuta daga wannan sharrin. Annabi Yusuf alaihi salam, tsananin siƙansa da Allah subhanahu wa ta'ala, ku dubi yadda al'amarinsa yake. Shi yasa aka ce inna ma'al usri yusra. Babu wanda zai haƙuri akan iftila'i ya riki sababi face Allah ya fitar da shi daga wannan bala'i, sannan kuma ya ɗaukaka al'amarinsa. Dan haka ne Annabi Yusuf alaihi salam, bayan haƙurinsa akan wannan bala'in da musiba da ta same shi, sai gashi Allah ya sanya masa mafita, sai gashi Allah ya sanya shi azizu Misra a duniya, garin da ya fi ko'ina daraja a lokacin a duniya. Sai gashi na shine aziz na Misr, ya zama minista a wannan ƙasar. Saboda me? Saboda haƙurin da ya yi. Mahaifinsa ana ba mu kissan yadda idonsa ya fari fat, ya rufe, ya makance, baya gani saboda tsananin kuka da baƙin ciki da damuwa. Amma da ya mai da al'amarinsa kullum sai ce, "Innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun." Kawai baƙin ciki na da damuwa na ba ku nake faɗan mawa ba, ina faɗi ne wa Allah, ina kuka domin ƙara nuna damuwa na da komawa na zuwa ga Allah. Abin da ya kamata mu yi kenan, ba wai mu dinga kuka a ainihin teburan shayi, mu dinga kuka a dandalinmu, mu dinga kuka a ko'ina a ma'aikatunmu, muna ce ba zai gyaru ba. A lokacin da nake ce ba zai gyaru ba, ni kuma ɓarawo ne, ina ina sata da biro na a cikin ma'aikatan da aka ije ni, ina ƙasan ba za ta gyaru ba. Wato na yanke ƙauna daga rahamar Allah, don haka na ci gaba da saɓa wa Allah. Wani irin al'umma ne muke ciki? Wani irin hali muke ciki a yau? Mutumin da ke ce ba zai kaza ba shine za a zo a ce ga amana rabuwa mutanen angonku, shikenan sai kwana da shi. Wannan su ne al'umman da muke ciki. To hatsarin na irin wannan yanayi da muke ciki ne, ba akan ƙasan yake ba, kanmu yake hatsarin. Don wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Yan uwa masu albarka, daga cikin hanyoyi na samar da mafita idan bala'i ya sauko shine mutum ya yawaita karanta Alƙur'ani mai girma. Yawaita karatun Alƙur'ani mai girma da kusantarsa da sanin ma'anarsa hanya ne mai yawan kwantar da zuciya. Ala bi dhikrillahi tatma'innu alqulub. Allahu nazzala ahsana alhadisi kitaban mutashabiha masaniya taqsha'iru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Haka mu'minai bayin Allah suke. Da haka a lokacin da suke yawaita karanta Alƙur'ani sai su dinga samun natsuwa. Duk bala'i in ya zo sai Allah ya sanya musu mafita, sai su iya gano, domin dama haka Allah ya faɗi, afala tadabbaruna alqur'an walau kana min indi ghairi Allahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseera wa idha ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu min. Lokacin da musiba ya kai musiba, halin mutane ya lalace, sai kaga Allah ya sanya maka mafita, Sai baka basira yanda zaka iya istinbati, yanda zaka samar da mafita, yanda zaku fita cikin wannan bala'i. Don haka yana da kyau mu koma zuwa ga littafin Allah, mu rungume shi hannu bibbiyu, mu ci gaba da karanta shi hakikanin karantawa, mu yawaita kuka, mu nuna damuwanmu akan halin da al'umman mu suke ciki, sai Allah ya sanya mana mafita. Shi yasa manzon Allah ke yawaita addu'a: Allahumma inni as'aluka bi asma'ikal husna, Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'sarta bihi fi 'ilmi al-ghaib 'indak an taj'ala al-Qur'ana rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jala'a ahzanina. Allah ka sanya Qur'ani ya zama mai ɗebe mana bakin ciki da damuwa. ‘Yan uwa masu albarka, daga cikin hanyoyi na mafita shine mu koma mu yawaita addu'a. Yawaita addu'a, wannan shine babban mafita. Dan Allah yana cewa: qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah yana ce ni ne ubangijinku, ku roƙe ni, zan amsa muku addu'o'inku. Abin ban mamaki, alama ta lalacewar mu a yau, mun koma ba mu damu da yawan addu'a ba, ba mu damu da sakankancewa da cewa lalle Allah zai fitar da mu daga wannan musibar ba. Tsadan kaya kaza kaza da muke fama da shi, duk wannan abu ne mai sauƙi. Menene a ciki? Idan mun riƙe Allah, matuƙar mun koma gare shi mun roƙe shi, zai sanya mana mafita. Wani lokaci Abu Miqla al-Ansari, tajiri ne, babban ɗan kasuwa, ya fita kasuwancinsa, yana hanya na fatauci cikin dukiyarsa da dukiyan abokansa, sai wani ɓarawo ɗan fashi ya tsare shi, ya ce kawai ranka nake so da dukiyarka. Ya ce kai haƙuri ka karɓi duk dukiyar da nake da shi, amma ka ƙyale ni da raina. Ya ce babu, da ran da dukiyar nake so. Ya matsa ya matsa, ya ce to don Allah ka ƙyale ni in yi sallah raka'a biyu. Sai ce je ka, duk abin da ka ga dama ka yi, kamar yadda 'yan ƙwayenmu suke a yau. Ya yi alolansa, ya yi sallah raka'a biyu, ya ci gaba da roƙon Allah, ya ci gaba da kai damuwarsa wajen Allah, yana: ya wadud, ya zal arshil majid, ya fa'alul lima yurid, as'aluka Allahumma, as'aluka Allahumma bi'izzika alladhi la yura wa mulkika alladhi la yudam wa nurika alladhi mala'a arkana arshik, ya mughis aghisni, ya mughis aghisni, ya mughis aghisni. Bai yanke ƙauna ba, kamar yadda muke neman mu yanke a wannan tsakiyar dajin. Ya ce ina juyawa daga sallah, na gama addu'a, ina juya sai na ga wannan ɓarawon a kashe, ga wani matashi mai ji da ƙarfi yana tsaye a kansa da takobi a hannunsa, ya kashe shi. Na ce bawan Allah, daga ina kake? Allah ya turo ka ka zo ka ainihin tseratar da ni daga wannan sharrin wannan mutumin. Ya ce ni mala'ika ne daga cikin mala'ikun sama ta huɗu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji irin addu'an da kake, mun ji addu'an da kake yi na cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya bani dama in tseratar da kai daga sharrin wannan mutumin. Don haka Allah ya ce ya umarce ni in sauko in ka maka agaji. Don me yasa muke ɗebe ƙauna daga rahmar Ubangiji, ‘yan uwa? Cikin mabuɗi na farin ciki, ‘yan uwa masu albarka, yawan istighfari, yawan neman gafara. Idan muna neman gafara, duk wannan musiba da muke fama da shi, Allah zai kawo mana mafita. Neman gafara na haƙiƙa, ambaton Allah na haƙiƙa, tuba na haƙiƙa, koma zuwa ga Allah haƙiƙanin komawa mai kyau, ba kawai a fatan baki ba. Matuƙar muna wannan alƙawari ne na Allah, kamar yadda ya faɗi ala lisani Nuh: wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. ‘Yan uwa masu albarka, daga cikin mabuɗi na farin ciki na samun mafita daga cikin bala'i da ake ciki, ‘yan uwa, ayyuka na ƙwarai, ayyuka na gari. Kuna da labarin kissan waɗannan mutane guda uku waɗanda suka tsaya bala'i, sun shiga cikin bala'i, sun shiga cikin wani kogo saboda hadari da tsananin ruwa da suka gani. Suna ciki sai wannan kogon dutsen ya faɗi ya rufe wannan kogon, ba yadda za su iya fita daga cikin wannan kogon, ba wanda zai iya ɗagawa. A ƙarshe tawassuli suka yi da me? Da kyawawan ayyukansu dukansu uku. Dan Allah ɗan uwa, abin da nake so da kai a ƙarƙashin wannan kissan, ka sawwara kanka da a ce kai ne na huɗu a cikin kogon nan, dan Allah, tunda sun kasa fita, dole sai kowa ya addu'a. Wai dan Allah, da me zaka roƙi Allah a nan ya buɗe maka wannan bala'i da halin da kuke ciki? Tambaye kanka, me kake da shi?
Me kai na alkhairi tsakaninka da Allah wanda za ka iya ɗaga ka dumfare Allah ka ce Allah kaza kaza ɗin nan domin girmanka ne, domin buwayanka, domin jin tsoronka kaɗai ne. Allah ya sa mu cika da imani. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu, sallallahu wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, ikhwatal iman, innal ibtila sunnatun kauniyya rabbaniyya ja'alaha Allah subhanahu wa ta'ala liyarfa'a biha darajat man tabu wa raja'u ilayhi wa anabu ilayhi haqqal inaba, hatta yarfa'a manzilatahum wa yakunu dhu sha'nin yawmal qiyamah. Yarfa'u sha'nahum fid dunya thumma yu'li manzilahum yawmal qiyamah. Faqad ja'a anin nabiyyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama annahu qala: ضحك ربنا من قنوط عباده وقرب غيره، أو وقرب فرجه كما في رواية أخرى. ضحك الله من قنوطنا ويأسنا وتشاؤمنا، ولنا رب لا ينام، لنا رب يرزق من يشاء. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء، لكننا تغافلنا عنه وظننا أننا انتهت الحياة أو نحن في منتهى وإلى أقصى الغاية لنهاية الحياة. كلا، بل إن المؤمن الصالح، إن المؤمن القريب إلى الله حاله دائما متفائل، يحسن الظن بالله سبحانه وتعالى. ولذلك أدب النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه عن ماذا يفعلون وكيف يدافعون عن الشدائد والمحن إذا واجههم، فأدبهم أن يحسنوا الظن بالله وأن يحسنوا الفأل. فقد ثبت فيما أخرجه الإمام أحمد وابن ماجه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: أنا عند ظن عبدي بي، فإذا ظن بي خيرا وجد خيرا، وإن ظن بي شرا وجد شرا. فأحسنوا الظن بربكم وعودوا إليه وتوبوا، ثم راجعوا أنفسكم وتوبوا إلى الله سبحانه وتعالى. يقول الحسن البصري: عجبا لمن غفل عن خمس، عجبا لمن كان في الابتلاء وغفل عن خمس، فذكر قوله سبحانه وتعالى: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. إخوة الإيمان، إن للامتحانات وإن للابتلاء مفاتيح، من مفاتيحها كما ذكرنا حسن الظن بالله سبحانه وتعالى وحسن التفاؤل. فكلمات الحسنة تبعث الاطمئنان والانشراح الصدر والراحة في النفس، لا سيما في أوقات الكروب، لا سيما في أوقات الحزن والشدائد. فإذا صاحبت الأوقات كلمات رقيقة، كلمات جميلة مشوبة بالتفاؤل وحسن الظن بالله، سرعان ما جعل الله سبحانه وتعالى لعباده مخرجا. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. إخوة الإيمان، إن الصبر والرجوع إلى الله سبحانه وتعالى عند المحن يجعل للعبد يسرا، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. فإن مع العسر يسرا، لا يجتمع عسر واحد مع العسرين، مع يسرين، فإنه سبحانه وتعالى عرف في هذه الآية إن مع العسر يسرا، ثم عرف الكلمة مرة أخرى. فالقاعدة اللغة العربية تقول إن المعرفة إذا عرفت ثم عرفت مرة ثانية فهي الأول، وإنما جيء بها للتأكيد، وإنما جيء بها لتقرير المعنى السابق، لكن هي هي، أي إن مع ذلك العسر يسرا. ثم إذا جاءت الجملة أو الكلمة نكرة وكررت نكرة في مكان آخر فإنما تدل على تقتضي التغاير أو تدل على معنيين، أن الأول ليس هو الثاني. فالله سبحانه وتعالى لم يقتصر يسره على يسرين فقط، بل إنما هو جاء على أسلوب عربي كما يقول سبحانه وتعالى كرتين، لا يقصد بها مرتين اثنين، بل إنما يقصد بها الفرجات. ألم تسمع قوله سبحانه: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات. بركات، إنها بركات، إنها خيرات، إنها خيرات، ليست بركة ولا بركتين. لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. ومن مفاتيح الابتلاء إخوة الإيمان كثرة الاستغفار إلى الله سبحانه وتعالى، وهو مفتاح الرزق ومفتاح الفرج. ويؤكد ذلك ما قاله نوح عليه السلام لقوله: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. وقد جاء رجل إلى الحسن البصري يسأله عن الرزق، يشكو عن الفقر، والآخر عن المطر، وآخر أيضا عن الولد. فإذا الإجابة تأتي واحدة، ويقول لكل سائل: استغفر ربك، استغفر ربك. فعجب الجلوس، يعني الطلبة الذين كانوا في مجلسه تعجبوا من رد الإمام، فقالوا: يا إمام، دخل رجل يشكو الفقر فقلت له استغفر ربك، اذهب واستغفر الله. ودخل الثاني وشكى إليكم الفاقة والجدب وعدم المطر فقلت له استغفر ربكم. والآخر دخل يسأل ويشكو عن عدم وجود النسل والولد، فأنت تقول له استغفر ربكم. قال: ألم تسمعوا قوله سبحانه: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. اللهم اجعل لنا جنات وأنهارا في الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين. اغفر لنا. الحمد لله، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر المؤمنين، إن من مفاتيح الفرج الثقة بالله كما قلنا، ويؤكد ذلك قصة موسى عليه السلام عندما تبعه فرعون وجنوده، فكان على وشك من إدراكهم والقبض عليهم، بل لم يبق بين فرعون وقوم موسى إلا الوصول فقط، حتى أيس بنو إسرائيل من أنهم لمدركون وأن فرعون سيقضي عليهم. لكن الثقة بالله وحسن التفاؤل تجعل سيدنا موسى عليه السلام فيقول لهم: كلا إن معي ربي سيهدين. ذلك يعقوب عليه السلام الذي ابيض عيناه من شدة البكاء حزنا على ابنه، حزنا على ثمرة فؤاده وقلبه يوسف عليه السلام. فإذا به دائما يقول: إنما أشكو بثي وحزني إلى الله. فلماذا لا تشكو بثكم وحزنكم وبلاءكم ومصيبتكم إليه سبحانه وتعالى؟ إنه حي لا يموت، إنه قوي، إنه عزيز، إنه غالب على أمره، إنه قهار، إنه لا تأخذه السنة ولا نوم. فلماذا تغفلون عنه؟ إخوة الإيمان، توبوا إلى الله واستكثروا من الدعاء، فالدعاء مفتاح الفرج ومفتاح الخير.
قال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. فإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. إخوة الإيمان، كان أبي مقلع الأنصاري يوما خرج في تجارة في ماله ومال إخوانه، فأدركه لص فقال له: ما لك ونفسك؟ قال له: خذ مالي واتركني وشأني. قال: لا، بل ما لك ونفسك. قال: فإن أبيت فأذن لي أن أصلي ركعتين لله. فأذن له فصلى ركعتين لله، ثم التفت إليه، إلى المجيب المضطر إذا دعاه، الذي لا ينام ولا يغفل ساعة، بل إنه يفرح بعبد حين يعود إليه، حين يتوب إليه، حين يسأله أن ينقذه من مصيبة وقع فيه. فرفع يديه وهو في السجود يدعو الله سبحانه وتعالى ويقول: يا ودود يا ودود يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعالا لما يريد، أسألك اللهم بعزك الذي لا يرام وملكك الذي لا يضام ونورك الذي ملأ أركان عرشك، يا مغيث أغثني، يا مغيث أغثني، يا مغيث أغثني. قال: فلما انصرفت والتفت فإذا بالرجل باللص قد قتل، وعليه وشاب واقف مستلا سيفه فوقه. فقلت: يا شاب، من أين جئت أو أرسلك الله إلي لتنقذني من هذه المصيبة؟ قال: أنا ملك، أنا ملك من ملك سماء الرابع، سمعت نداءك وسمع جميع الملائكة نداءك وسمع الله نداءك، فقلت لربي أرسلني لأنقذه، فأرسلني الله سبحانه وتعالى لأنقذك. هذه ثمرة الدعاء. هكذا ما قام قوم على الإيمان ودعوا ربهم إلا جعل لهم مخرجا وفرجا. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تجعلنا مخرجا وأن تجعل لنا فرجا من هذا الهم وهذا الغم. إخوة الإيمان، إن من أكثر ومن أفضل مفتاح لإنقاذنا من هذه المصيبة كثرة الصلاة على الحبيب صلى الله عليه وسلم، فأكثروا من الصلاة عليه، فمن صلى على الحبيب صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه بها عشرة. بل إنه أوصى كبيرا من كبار أصحابه أبي بن كعب أن يكثر من الصلاة عليه. أدركه وهو يدعو فقال له: ألا تجعل دعاءك صلاة علي؟ فقال: يا رسول الله، أجعل لك ربعا من صلاتي من دعائي. فقال: إن زدت، إن شئت فزد. فقال: فثلث. قال: إن شئت فزد. قال: فنصف. قال: إن شئت فزد. قال: يا رسول الله، أجعل لك دعائي، أجعل دعائي كلها صلاة عليك يا رسول الله. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: إذن تكفى همك، يعني تفرج همك وتغفر ذنبك ثم تغفر ذنوبك. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تغفر ذنوبنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا، وكفر عنا سيئاتنا، وتوفنا وأنت راض عنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تنزل الخير والأمن والبركات في هذا البلد وسائر بلاد المسلمين. اللهم أنزل الخير والأمن والبركات في هذا البلد وسائر بلاد المسلمين. اللهم أنزل الخير والأمن والبركات في بلدنا وسائر بلاد المسلمين. نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، فإنك أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، أن تفرج همنا. اللهم فرج همنا، اللهم فرج همنا، واكشف غمنا بكرمك وجودك يا أرحم الراحمين.
اللهم وفق ولاة أمورنا لما فيه صالح العباد والبلاد والدين يا أرحم الراحمين. اللهم وفق ولاة أمورنا لما فيه صالح العباد والبلاد والدين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. اللهم من أراد بلادنا من ولاة أمورنا وغيرهم بخير فوفقه إلى كل خير، ومن أراد بلادنا وأمتنا بشر فرد شره في نحره يا أرحم. حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بثلاث وينهاكم عن ثلاث: يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم.